Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Mina, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're the economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Na san ba ku gane ni ba, amma na kawo Haidar yarsa ce.
Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Ba lallai bane ku gane ni saboda ba ku da alaka da ni. Shi Haidar ya san wace ce ni.
A'a. Rainin hankali.
Ke,
Wace ce ke?
Kai ne Haidar ɗin?
Ke ta yaya za a ce wanda kuke da alaka da shi amma baki san wane ne shi ba? Baki ma san wane ne Haidar ɗin ba kenan?
Lokaci dai da yawa. Da ganin wannan ƴar kasan dai an ɗauki lokaci. Na dai samu asalin mota ne kaɗan. Na dai samu matsala a ƙwaƙwalwa. Shi yasa ina ɗan manta da wasu abubuwa.
Sai kika manta da baban ɗan ƴarki kamar wannan wacce kuka yi yarinya har ta girma haka katuwa, amma ki ce kin manta da baki ba za ki iya ko hauka cewa kika ya kamata a ce kin gane baban wanda kuka samu wannan yadda shi.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwan Allah.
Caɓe ba abin da ba za ku wallahi. Caɓe. Wa inna ilaihi raji'un.
Waye ya turo ki?
Ni babu wanda ya turo ni, da gaske dai wannan ƴar Haidar ce.
Wai zuwa ta wannan wata Haidar ce.
Ye?
Yi wa ya. A kai ya ƙyale ta rabu da ita. Wata. Bari ka ga yadda za a yi mata.
A'a, Haidar, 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 ƙyale ta.
Faɗa mana waye turo ki. Faɗa mana waye turo ki.
Rabu da ita. Rabu da ita, Haidar.
Kar ka yadda kai mana kisa a nan gurin. Ba mamaki ma magana da ta zo ta faɗa gaskiya ne.
Haba.
Ke ki kiyaye ni wallahi, kama bakin ki. Ɗana baya ma ile ka, balle za a ɗauko wani ƙunshi a zo a kama ya kunshin miki.
Dan Allah, Hajiya.
Ki kiyaye ni wallahi.
Gaskiya ta zo ta faɗa. A haka zan ɗauki ƴar in baka? Wallahi babaruka ba zan baka ita ba wallahi.
Yanzu fa ne muku sulhu. Yanzu ne muku sulhu.
Idan ba za ki ba mu ba, ki kulle ta, ki kwaɗanta ki.
Lafiya. Ba na son haka, ai shiru, ai shiru.
Ko shi kenan, saboda Hajiya kin yi sulhu, ga gaskiya sai a rintsa ido.
Gaya musu da binta.
Dakata! Da ɗan kike yawo da za ki ce wani ba'i ma ileka yana lunƙui lunƙui. Ke da ba gaya mana, mun san kur, mun san kurkur Wallahi.
Haba.
Ƙarya ce.
Binta, wannan maganganu da ake yi a kai babu ke a ciki, ba hurumin ki ba ne, kar ki tsallako faɗan cikin gida.
Cab'i.
Kin ji da abin da kika yi ba.
Babban magana.
Gaskiya in ji.
Eh, ba a santa. In dai wannan gaskiya taki ce, ba a santa.
Hajiya mara ki ƙyale ni. Haba. Kullum magana na yau daban na gobe daban, haka ya turo yarinya ta zo ta mana can mutunci a cikin gidana akan me?
Ke na rantse da Allah
Gaskiya kun ki gaskiya.
Salma, ba na
ba sai na kashe ki a nan gurin Allah.
Haidar, Haidar, dakata. Samu guri ka zauna. Samu guri ka zauna ne. Samu guri.
Hajiya, ya za ki ce ya zauna?
Ki yi shiru. Ke ya albarka, zo nan. Zo nan, kin ji yata? Dan Allah, Hajiya Baraka, ki bar magana nan. Zauna. Yi shiru, zauna. Ta nan, kin ji? Zauna. Ki yi shiru, ki yi shiru, kin ji ko? Yata. Kin ga ke ya mace ce. Kuma duk abin da kika shuka za ki tarar da shi. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron mahalicinki, ki faɗa mana gaskiyar abin da ke tsakaninki da ke da Haidar. Kin san Haidar? Me a tsakaninku ke da shi? Yau ake ɗaura aurensa. Idan kika kuskura kika wargaza wannan auren, kin san Allah ba zai bar ki ba.
Kuma sai na tabbatar da an fasa wannan auren.
Kada ki rusa wannan auren, yata. Kin ji ko? Duk halin da ake ciki, ki faɗi gaskiyar da kika sani, kin ji ko?
Mama, da Allah da Allah, kada ki saba su wannan auren. Ki rufa mu asiri kamar da Allah ya rufa miki.
Haba. Wallahi ba zan taɓa ɗaukan wannan irin bashi ba. Haba. Wata irin bala'i ne wannan? Yau na yau daban, na gobe daban. Wannan abu ya ishe ni wallahi.
Wallahi mama, ni tunda nake ko ganin wannan ban taɓa yi ba. Wallahi ban taɓa ganin ta ba bare in santa.
A ƙaryarka?
Wallahi ban santa ba.
A haka zan ɗauki ƴata in baka?
Salma! Ban santa ba.
A haka zan ɗauki ƴa in baka?
Hajiya Baraka, ke na isa da ke, in shiru.
Wallahi ƴar wace, wallahi ta fi kwanta.
Salma, na roƙe ki arziki, ashe ban isa ba ni da kima a fuskar ku.
Ki ya haƙuri Hajiya Maryam. Wannan rainin hankali ne.
Ba zancen rainin hankali.
Haka ya turo yarinya ta zo ta min rashin mutunci a gida.
Ki ba abin nan a hankali.
Da Allah kai min shiru, Haidar. Ke ma ki min shiru.
Haidar. Da Allah. Bari.
Ƴata ta fi bari. Kyau. Bari gaya miki Hajiya Baraka. Ƴata ta fi kyau.
Ya za a yi ka girma kana cin kashi? Ba za ki shiru ba.
Ga gaskiya na.
Kar ka ƙara magana, kar ka ƙara magana.
Ga gaskiya na.
Salma.
Ƙyale su.
Salma, ki wa manzon
Ai ga yan nan an kawo kuma ba a je ko ina ba, Hajiya Maryam a gaban.
Na gode, na ce ki yi haƙuri, ki shiru. Kuna ta buɗe baraka.
Da wuka a gaban munafukan da za su tafi su yi muku dariya.
Su waye munafukai?
Eh, in kika ƙara magana a cikin gidan nan, ni ina da magani. Ki ja bakin ki ki shiru, ba haka ba, na rantse da Allah yanzu zan sa a yi maganin kowa a cikin gidan nan.
Ki shiru. Me yake faruwa?
Da cewa yau na sa ake ɗaura auren Haidar. Da ban yi wannan abun ba, ko nawa za a bani.
Munafuka. Kuɗi aka baki ki aikata haka?
Don ko maki da. Ba so a fasa aurensa ba a ranar shagulgulan bikinsa.
Kuɗi aka baki? Kuɗi aka baki?
Maganar gaskiya. Ko sanin Haidar ɗin ba bai yi ba, ban taɓa ganin sa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda kin ji zafin mari shine kika janye kalamanki.
Cab'i.
Wata ce ta bani kuɗi. Ta ce idan ina son rayuwa ta ta gyaru, sai rayuwar Allah aiki.
Kin ji ko?
Wace ce? Wace ce?
Wace ce?
Wace ce? Wace ce? Wace ce ta saki? Watan ce?
Ita ce, wallahi.
Ita ce?
Ita ce, ita ce.
Waye saki?
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi za ku kashe da fa, wallahi za ku kashe ni.
Ai ba kai ba, ta asibitin na kuma ba za mu ƙyale shi ba. Sai mun ƙwace lasisinsa matuƙar baka gaya mana dalilin da ya sa ba ka ba ango da amarya ce fake result.
Wallahi na faɗa muku ba abin da na sani, wallahi abin da na gani shi da bayan.
Taurin kai ko? Wato duk irin abin da za a yi ma ba za ka faɗi gaskiya ba ko? Ok, na fahimta, kayan asibitin naka ne ba su da inganci kenan. Shine kuke zuwa kuna cutar da mutane ko? To ka sani zan kai ka gaban alkali akan ba wa mutane magunguna marasa inganci da kuma allurai marasa kyau. Ka nemi treatment mara kyau sai ka kashe mutane ko?
Wallahi ranka dai ba haka ba ne, dan Allah dan Annabi ina buƙatar yin magana da lauya na, dan Allah dan Allah dan Allah dan Annabi ranka dai dan Allah ku duba.
Lauya, mu za a gaya lauya, matsa shi.
Kai wayo, wallahi ina da iyali.
Da ke sosai.
Kai kai.
Oni Binta, na shiga uku. An kama ni tsamo-tsamo ina gulma. Sai na rasa me ike min daɗi ga baki ɗaya. Duk mutsiyacin Maryam ɗin nan ce ta sa aka yi min haka. Dama ni na sani, na tabbatar da dangin miji ba ƙaunar ka suke yi ba. Maryam, Maryam, dama na daɗe da sanin ba ƙaunata kike yi ba.
Mujarrabi yau na fada tunanina, ya zana yi in gyara da
Abdul, ya zan samu sabulu a nan?
Kai wallahi kana da matsala. Ni kuma za ka yi da wani sabulu kuma?
Ko da ke ɗakin hotel ne wai ba lallai ma mu ga sababin ɗakin. Kai ne gwanda ma ni in je in yi wankan nan, kada a je waje kuna ta ɗan wannan dai, ko ban ɗan canja ba dai in ɗan watsa ma ni in tafi da kayan ma na jikina ma za su ishe ni.
To kai da kace ba za ka yi wanka ba, yanzu kuma me za ka yi da sabulu?
To ga ya me dai?
Dani. Kana ji? Wai da mai tsaya har yanzu bai dawo ba, bismillah. Ni fa shi sa fa tun da zai tafi na so na bi shi wallahi. Ni ban ma san me yasa ban bi shi ba wallahi. Yanzu fa in ka bibiya yana can ya ƙara shiga cikin wata sabgar.
Ka goje in wankan da aka shiga ko ka tashi ka je ka shiga, akwai sabulu a ciki, in ko ba shi za ka yi ba sai ka tsaya da tsamin ka ka ci gaba da tsamin.
Abdul.
Shi fa wannan da kuke gani ba wai fa damuwansa Haidar ya zo ba ne. Shi damuwarsa shine a je a ɗaura aure, bayan an ɗaura aure a je a ci abinci.
Ka ji ɗan gari.
Damuwarsa fa kawai liyafar bayan ɗaurin aure ita ce a gabansa.
Ka gane kenan.
Kana ji, yanzu dan Allah ya za a yi mu samu Haidar a waya? Abdul, kira mana shi.
Abubakar, kira mai shi, ni ba zan kira shi ba.
Ka kira shi ya zo dan Allah, lokacin ne yana ƙurewa, mi abin da ya kamata mu yi. Ko ba haka ba dan Allah, kira mana shi a waya.
Kaga Abubakar, dan Allah bar magana nan, kira gayan nan, wannan gayan ya daina damu mu. Hankalinka ya kwanta ya ko? Kira shi.
Allah kira shi.
Kira shi ka ce ya sauri.
To shikenan, bari in kira shi.
Jarrabi yau na fada tunanina, ya zanayi.
Ki sanar da ni gaskiyar wace ce ta sake kimin wannan abu.
Dan Allah da Annabi kai haƙuri ka yafe mu. Wata ce ta sa ni.
Wace ce wata?
Wallahi ban san ta ba. Gani na ta yi a yawon bara da nake yi, ta ce za ta bani wani babban aiki don samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta cire ni a kuncin da nake ciki, sai ni kuma na karɓa aikin.
To ta kuka yi za ku haɗu da ita bayan kun gama aikin?
Ta bani wani waya. Ta ce idan na gama aikin da kira ta, na ce mata na gama sai mu haɗu.
Ke? Kira ta. Amma idan kin kira ta ko ki sa hands free, ki kira ta ki ce kin gama aikin ki dan na hands free mu je. Hands free za ki sa.
Hello, Hanne.
Na gama abin da kika sani, Hajiya.
Ok, kin fito ne?
Eh, na fito.
Ok, to shikenan, ma haɗu inda muka haɗu ɗazu. Ok, to shikenan.
Wannan ai muryar Biri ce. Biri ce kenan ta zo ta same ki.
Gashi.
Na gode sosai.
Kar ki damu, wannan kaɗan ne. Amma akwai wani aikin da nake so in saki. Idan har kin min aikin, to wannan kaɗan ne na baki. Akan abin da zan baki idan har kin min abin da nake so kin min.
Insha Allah zan miki duk abin da kike so idan zaki cire ni daga halin kankin da nake ciki.
Kar ki damu. Komai rayuwanki zai canza insha Allahu. Amma idan har kin min abin da nake so daidai. Domin ina so ki min wani aiki ne, idan har kin min abin da nake so daidai, to insha Allahu wannan abin da na baki kaɗan ne akan abin da zan baki.
Zan miki duk abin da kike so, amma bana son na bar 'yata a ko'ina. Zan yi tafiya da 'yata duk inda kika ce in je.
Kar ki damu. A wannan abin ma rayuwar aiki za ta canza, kuma na san za ki yi mani abin da nake so ko da rayuwar yarki.
Insha Allah. Mun gode sosai. Mun farin ciki sosai. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To amma amma.
Wannan tsinannen yarinya ba za ta ƙyale ni ba kenan. Me zan wa yarinyar nan ne? Me ya kamata ne wa yarinyar nan ne? Ina Goje ko Goje? Hanya ba kashe ta zan ba dan ba. Na wayata. Ina zuwa. Ki kwantar da hankalinki, na san wace ce wacce ta saki.
Wai har yanzu kar dai a ce baka same shi ba, Bakar.
Ni fa na gaji. Ina ta kiran bawan Allah nan ya ke ɗauka, ka duba na masa wajen 10 miss call amma bai fikin ba.
Wannan gayan fa yana da matsala ba.
Kai. Ku dai kawai ku yi haƙuri, ba ku san manubar da ake ciki ba ne ba.
Da Allah Goje, da Allah gafara can. Ko kana magana ka ce wani manuba manuba. Halinku ne da kai da shi. Ɗazu ma haka suka bar ni a Bakar a wurin nan. Ne ta jiran su, ne ta faman jiran su ba su dawo ba. Ƙarshe in na jira su ma sai su hauni da faɗa.
Kana ji Abdul, yanzu zan je in to da shi saboda na fahimci in dai ba zuwa ne na to da Haidar ba, to fa rikici ba zai ƙare ba.
Kaga Goje, ni fa a ganin mafita ta Faruk. Wannan gayan in dai ba kashe wayoyinsa zai iya zuwa ya zauna a nan a tare da mu ba har lokacin ɗauran auren nan, billahi lazi ba za su taɓa barin shi ya samu sukuni ba.
Kai, amma kai mahaukaci ne Abdul. Yanzu sai ya je ya zo ya tare a ɗakin nan ya kashe wayoyinsa, to ya kake so a yi kenan? Sai a haƙura da ɗaurin auren ya kashe wayarsa? A ina ka taɓa ganin an yi aure babu ango a waje? Ango yana can yana bacci.
Kaga Faruk, wannan gayan in ban taɓu ba kai ne ka taɓu. Saboda wannan aikin hauka ne. Kai ina ka taɓa ganin cewar an ɗaura aure a cewar dole sai da ango yana wurin? Ai ko babu ango ana ɗaura aure tunda waliyansa na nan. Su ne alhaƙu almuhim da ya kamata ce suna na ɗaura aure. So ko da shi ko ba shi na iya ɗaura aure.
Aure fa ya gaji matsaloli. Dole sai ya dinga yin haƙuri.
Haka kurin shedan zai zo ya ringa tunzura ka kana yin abin da zai jawo kila ma a fasa auren. So dole in ka je ma za ka taho da shi ka dinga gaya masa ya yi haƙuri, ya dinga haƙuri.
Kuma duk abubuwan da suke faruwa fa sharrin shedan ne. Kai ni ma ni akan hidiman nan dai shedan din ma aka ce na gan shi a taron da muka je ko a cikin mutanen da muka yi mun duba da su yau zan yadda.
Kunga guys, da Allah mu manta da wannan gayan, shiriritan Goje yayi yawa, mu ci da kallon match din mu zai fi mana alkhairi.
Shine. Billy, na rantse miki da Allah idan baki fita daga sabgata ba, na rantse miki da Allah idan baki fita daga sabgata ba, in kika sake sai na yi miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Ki fita daga sabgata na ce miki, me haɗin ki da ni? Ko dole ne? Ki je ki rayuwar ki ƙyale ne tawa mana ni ma. Sha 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 kawai mara lissafi.
Hai, wai Bili da ba take waya ne. Wayo Allah.
Kinga, tashi mu je ki nuna min gurin da kuka haɗu da ita.
Idan Allah na annabi ranka daɗe ka yafe mu.
Hello?
Hello Billy, Na'ima ce.
Eh, ai na gane ki saboda da wannan line ne kika min test ɗazu.
Wannan matan da kika turo ta zo gida, kada ki yadda ki sake ki haɗu da ita domin wallahi tallahi ta ballo miki ruwa. Duk abin da kuka yi da ke da ita, ta faɗa ma yayi Haidar. Hatta kuɗin da kuka yi jinga da ke da ita kin bata, wallahi duk ta faɗa masa. Kin dai san sauran. Kin san halin waye yayi Haidar. Kar ki bari shi ma ku haɗu. Kin san abin da zai aikata, kin san abin da ba zai aikata ba. Shikenan yanzu duk wani abin da ke faruwa zan dinga gaya miki. Don Allah ki rage wannan yawan bizin saboda in dinga samin ki ina baki labari. To shikenan.
Wallahi tallahi ban san ƙoƙarin kashe aurenka take so ta yi ba. Da ko nawa za ta bani wallahi tallahi ba zan karɓa ba. Na gwammace ma na zauna da ɗan uwana talauci da wallahi.
Kwantar da hankalinki, babu komai, kin ji? Ta wuce. Tunda na ce miki ta wuce, ta wuce ai. Ki zan kuma ba haƙuri, na san yanayin rayuwa, na san halin da ake ciki irin wannan, kin ji ko? Kada ki samu damuwa. Bara in je sai
Gashi ma tana kirana.
Sa hands free, zauna, zauna. Daga.
To bakar munafuka kina ina? Da halin da ke ciki na sani, don haka ki ba mu na kusa da ke waya. Na ce ki ba mu Haidar waya.
Bili, na rantse miki da Allah ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Baki san kala azabar da zan iya miki ba ne yasa kike zaƙewa kike jin cewa zaki iya shigowa rayuwata ki hana ni zaman lafiya. Idan ba zan kashe ki ba Allah ya tsine Bili, zan kashe ki.
Ni ma ba zan taɓa barin ka rayu ba cikin farin ciki matuƙar baka aure ni ba.
Na rasa wacce zan aura sai baka akuya irin ki. Ba zan aure ki ba. Ba zan aure ki ba. Yan wahala. Kuma idan kin isa ke cikakke ɗaya halarce ki tsaya a nan inda yake. Ki tsaya a gurin da yake zo mu same ki. Ki tsaya a daidai gurin da yake za mu zo mu same ki inda ke yar halarce.
Ai ni ba mahaukaciya bace da zan bari ka haɗe ni a wannan lokacin. Amma tabbas za ka haɗu da masifa da bala'in da ya zama dole ka mallake ni. Idan kuma ban mallake ka ba, ina mai maka albishir babu wata ƴa da zan bari ta mallake ka.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya.
Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya hitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna.
Ya san su a zahiri bayyane.
Hello? Baban Saudat.
Hello Binta, ya aka yi?
Kaga cin mutuncin da 'yar uwarka Maryam ta sa aka yi ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam kuma? Binta, yaushe Maryam ta zo kuma bayan ta san ina nan nema? Ko dai a waya ta yi kiran ki?
Takanas ta Kano. Ta sa aka ɗauke ni aka kai ni tsakiyar benan nasi. Ta tozarta ni, ta ci min mutunci. To wallahi idan har baka ɗauka ƙwarar mataki a kanta ba, to ni zan ɗauka da kaina. Don wallahi ba zan bari ba, yadda ta sa aka tozarta ni, ni ma sai na tozarta ta wallahi. Wallahi Baba Saudat.
Kinga, Binta, ya haƙuri. Kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki, kinga. Gani nan zuwa ma, barin zo gidan same ki.
Shikenan. Sai ka shigo.
Ki haƙuri.
Kin banza, 'yar iskan mata mara mutunci.
Ka sako? Dama ni ma jira nake ka sako. Ina son na tafi gida na shirya kafin lokacin masallaci kar na makara.
Ya kamata.
To shikenan. Sai mun yi magana insha Allah. Bismillah.
Hello? Ka same shi?
A'a Mabaruka, kar ki zauna a ƙasa, zauna a nan. Abin da nake so da ke, ni yanzu na yafe miki dukkan laifin da kika yi min. Ki tafi ki je ki auri Haidar. Ubangiji Allah ya sa albarka a aurenku. Kin ji ai albarka?
Ashe duk abubuwan da suke faruwa ba kowa ne yake haddasa wannan abin ba face munafuka Binta. Ta je nan ta faɗi wancan, ta je nan ta faɗi wancan.
Tunda Allah ya sa na gane duka abubuwan da ne miki, duka abubuwan da kika yi min, na yafe miki, ni ma kuma ina son ki yafe min har abada.
Babu abin da kika yi min mama. Ai dama yana da kyau iyaye su ringa binciken mazajen da 'ya'yansu za su aura. Ni ce na yi miki laifi mama, don Allah ki yafe mu.
Mabaruka, ba abin da kika yi min. Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya zaunar da ke gidan mijinki lafiya.
An ta sana ki haƙuri don Allah dukan abin da ya faru.
Ai ni zan baki haƙuri Mabaruka. Banda Allah ya sa mun gane munafukar da ta haddasa wannan masifa, ai da tuni muna nan muna gaba. Kuma ba dan kin jajirce akan soyayya ki ba, da yanzu wannan auren babu shi. Sai daga baya za mu gano, sannan kuma mu dinga yin dana sani akan abin da muka aikata. Don haka ina fatan Allah ya baki zaman lafiya a gidan mijinki. Ki tashi ki je ki shirya. Kin ga mutane har sun fara taruwa.
Ke kuma Fadila, daga yau na gaya miki, idan kika ƙara tura saƙo gidansu Haidar, ban yafe miki ba wallahi tallahi. Kin ji me na gaya miki ko?
To amma mama, shi kuma Anwal ya zaki da shi kenan?
Dadi, Mummy ta ki ɗaga wayan nan wallahi.
Ka san me nake so da ke? Yau na riga na yanke hukunci, babu inda zan je. Sai na tabbatar ka mallaki yarinya nan Mabruka. Ita kuma mamanka ka manta da maganarta. Za ta dawo ta same na gida. Akwai wasu kuɗi da na aje a sama, ina so ka je ka ɗauko su. Ka ji ko? Idan ka tashi saukowa kuma ka yi shirin zama ango.
Ai Daddy, already kayan angwanci na suna gidan sama Baruka.
Ah, to shikenan, faɗuwa ta zo da zama. Je ka ɗauko kuɗin ka ga zuwan da dawowa.
Na ce mama, yanzu zan fita. To amma ina so a bata kaya ta canja. In na je na dawo insha Allah sai na sallame ta.
To shi kenan.
Mama.
Wai daga can ɗin zaka wuce wajen ɗaurin auren ne?
Eh, aikin san da yake dama tun safe muna can inda muka kama ɗaki. To a can zan yi wanka, in na yi wanka na shirya kawai sai mu wuce gurin ɗaurin auren da.
To ba matsala.
Na gode muku sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ba komai, ɗana kowa ne ai bawa sai me shi yan nan.
Ba komai. Ah, ango ango.
Wallahi tausayi take bayar. An dawo sai mun da an yi da ana guda.
To shi kenan, Allah ya sa albarka.
Amin baba.
Allah ya sa abokiyar zama ce.
Amin amin.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗaya.
Ni ma ba zan taɓa barin ka rayu ba cikin farin ciki matuƙar baka aure ni ba.
Na rasa wacce zan aura sai baka akuya irin ki. Ba zan aure ki ba. Ba zan aure ki ba. Yan wahala. Kuma idan kin isa ke cikakke ɗaya halarci, ki tsaya a nan inda yake. Ki tsaya a gurin da yake zo mu same ki. Ki tsaya a daidai gurin da yake za mu zo mu same ki inda ke yar halarci.
Ai ni ba mahaukaciya bace da zan bari ka ni a wannan lokacin.
Kar a raba ma a kwana ɗaya.
Da aka ce za su canja asibiti, me yasa baka sanar da ni ba?
Wallahi yallaɓai, a lokacin muna tare da Hajiya, sai da ta ɗan matsa shine sai na ta ƙoƙarin kiran kawai, ne ta ƙoƙarin kiran kawai, amma ban samu ba. To kuma sai ne tunanin bari in kira ƙaramin alhajin sanan masa.
Me yasa baka turo min saƙo ko ta text ba?
To wannan ne ban yi tunanin haka ba.
Yanzu a ina ka aje ta?
A gidan su Mabaruka na batta, sai take ce mun lokacin masallaci yayi in je in tafi masallaci, idan na dawo in tahowa ta gida za ta dawo da kanta.
To ya kamata ka san cewa da irin wannan kuskure yana iya sa mutum ya rasa ransa. Ka ji ko?
Na ji yallaɓai, ayi haƙuri.
A kiyaye, wannan karan ya wuce, amma nan gaba sakamakon ba zai kyau ba in ka sake irin wannan kuskuren.
Yallaɓai, ayi haƙuri.
Je ka.
Dadi. Dadi ya ɗauko.
To shi kenan, mu je.
Hello, salamu alaikum.
Lawa Baruka, ake ciki?
Kana ina?
Ina jin ki, wallahi muna bautar muna shiryawa ne yanzu dai muna gama mu zo mu zo. Ano idan mun dawo zan biyo zan ɗauke ki ba.
Ok, to ba damuwa. Amma ai da kun zo bayan ɗaurin auren ku?
Me jiya na za mu zo mana. Yanzu ma wannan ne bake bata mana lokaci. Da Allah kai ka fito daga wankan nan. Ba damuwa, zan kira ki, ba za mu karasa.
To shikenan, ba damuwa.
Hai.
To sai ki tashi ki wanka, ko kuma so kike mutane su zo su ganki a haka a matsayin ki na amarya?
Haidar, Ya kamata ka shirya mu tafi.
Ya ne? Kana ganin mutumin na ya shiga ban ɗaki wajen minti ta so kake in shiga ban ɗakin nima?
Ka fito mana da Allah.
Ai dole sai ya fito dai ko?
Kai ba kai wankan ba?
A ni ba zan yi wanka haka nan je kai fa.
A ni wallahi ba zan wanka ba sai an daura wannan.
Ana rantsi da Allah ba za mu tafi da kai ba.
A ni sai an je da ni wallahi.
Haka zan tafi da kai gun ɗaura auren? Lalle wannan gayan baka da hankali. Ina?
Abin da ke mamaki ba bai fa zo da kayan shi ba, ba kayan shi ba nan ba.
A to wallahi a to mu kulle shi a ɗaki.
Ai yanzu haƙuri za ku yi. Ku bar ni in yi a haka, in kuma ba za ku je ɗaurin auren da ni ba kan abinci.
Eh, za a kama. Wanda a kulle, wanda a kame abincin a kulle ni bai jaza mu magana.
Dan zai zuba ma da mutunci.
Wallahi zuba mun da mutunci ne.
A can din ma ba za mu je da kai ba.
Ina?
Hulan nan ta kai shekara 3.
Ta fi ma.
Wannan Wannan hula har gaban Papa Roma yana je da ita.
Ni tun da na san shi haka na san shi. To ɗaurin aure na Papa Roma ne zai ɗaura?
Ashe dama ɗaura ni kai akan keken ɓera. Ni kuma na hau na saki jiki. Kawai kin yi haka ne dama ashe dan ki ci amana ta? Ina tunanin cewa ina da mata wacce za ta rufa min asiri? Ta kare mutunci na? Ashe ba haka abin yake ba?
Wallahi wallahi ba haka ba ne ba.
To yaya ne?
Wallahi duk abin da na faɗa maka gaskiya na faɗa maka har cikin zuciyata. A gaskiya fi sabilillahi abin da ya faru, abin da kai wa su Mabaruka da mahaifinta ban ji daɗi ba, kuma bai kamata a tozarta su ba, domin mutanen nan za su tara al'umma da abokanan arziki a zo wajen bikin nan. Bai kamata a idon duniya a ce an yi musu irin wannan ba. Shine dalilin da ya sa na ɗauki kuɗin na bata.
Wato gaskiya ce ta sa kika ɓoye min cewa ke kika ɗauki kuɗi kika ba Mabaruka ta kawo min a matsayin sun kawo kuɗin gida?
Bayan haka ne da na zo na ga irin tashin hankalin da ka shiga kuma ka damu ƙwarai da gaske, sai na ga cewa bai kamata a ce na faranta wa wasu kai kuma na barka a cikin kunci ba. Dalilin da ya sa na yanke shawarar cewa duk halin da zan bi gwanda in bungwar gaza magana auren nan, in dai matuƙar za ku samu farin ciki da kai da ɗanka.
Daga nan ne na tafi gidan su Mabaruka, sai na je na tarar da abin da ya fi ƙarfin zuciyata. Wannan dalilin ne ya sa na ga cewa bai kamata a ce saboda mu yaran nan sun rasa rayukansu ba. Idan har suka rasu a wannan halin, wallahi hakkinsu ya rataya a kanmu. Dalilin da ya sa kenan na ga cewa bai kamata ba. Anwar ɗana ne. Shi ina da ikon da zan iya hana shi abu ko in ce ya yi haƙuri akan abin da yake so kuma ya haƙura. Shi ne dalilin da ya sa.
Idan suka kashe kansu, ba abin da ya shafe mu. Hakki ba akan yake ba, hakki a kansa yake. Saboda su suka ga dama kuma sun san hukuncin mutumin da ya kashe kansa a addinance. Wannan ba shi da alaka da mu. Kawai da kin tabbatar min da cewa farin cikin ɗanki da kuma mijinki ba komai ba ne a wajenki. Amma kin san me zai faru? Yau zan tabbatar miki da maƙurar ƙalata. Kin gani kuɗin da kika bayar? Ga su nan, zan ɗauka zan maida gidan. Zan maida musu. Sai sun tashi sun bar gidan nan yau. Idan kika ga sun zauna a wani gidan, to ki tabbatar da cewa an ɗaura auren Mabaruka da Alwan. Farin cikin ɗana ya fi mun komai.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ina roƙonka, ka yi haƙuri a bar wannan abun.
Kinga, dakata. Alwan, mu je mota.
Allah na gode maka. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahalata. Allah na gode maka. Ya Allah ka fidda ni daga cikin halin kuncin da na tsinci kaina a ciki. Rayuwata tana nuna min tozarci, tozarcin da ban yi zaton tsintan kaina a ciki ba.
Ba zan taɓa barin ka ba Haidar, sai ka gwammaci mutuwarka akan rayuwarka Haidar. Sai ka gwammaci mutuwarka akan rayuwarka Haidar.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, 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 kwana ɗaya.
Mabaruka! Mabaruka! Mabaruka, ki sauri ki zo, ga wayanki ana kira.
Zan yi fahari ko da da kyawunka, halinka, kimarka, zuciya ta ce ta lallafa gunka, ta ce ni na yi daidai da zaɓinka, kar na kuskure da daina mata muka, na budoka, na ɗauka, a daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kanka bani bari-bari, bari-bari za na zo ga kai da sauri, sauri-sauri, kai nake ta buri. Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri ban biɗar a wani ƙari, a wani ƙari kai ka zangare ni jari.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Ranar na sha wuyar yawo, neman network akwai ciwo.
Kar ku ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ku a Dalasop.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalasop.
A cikin app ɗinmu na Dalasop za ku iya siyan katin waya. Za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasop, WAEC and NECO.
Sauke Dalasop yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane su sauke app ɗinmu na Dalasop domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasop, duniyar data.
Ita ta fi cancanta, ina ji ana ta zancanta, ni akwai daɗi wajen mata. Eh lallai ai ita ce ƙarshe wajen aiki.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk! Talk!
Hooray!
Selfie.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Na'ima. Wai me yake faruwa, me yake damun ki ne akan auren nan? Ina damuwar ki, ke fa kanwace ta Haidar. Eh? Ina ruwanki? Haka kawai sittirin zaki damu kanki.
Hajiya. Ni fa wannan auren bana ƙaunarsa. Bana so in ji amma ana ma maganar ma auren nan. Na rasa yadda zan yi in dakatar da maimaita wannan maganar da ake a cikin gidan nan. Hajiya, tun lokacin da muka ɗauki kafa muka tafi gidan su Mabaruka, babu irin wulaƙancin da cin mutuncin da ba su yi mana ba. Kuma sannan suka zo suka dinga tura mana saƙonni ta WhatsApp, suna ta zagin mu, suna ta mana cin mutunci.
To wa kika taɓa gani ya fito mai a jikin shi zagi ko cin mutunci a fuskar shi? Eh? Babu, ki ce min babu. To kuma da Allah ki sa ranki a inuwa. Ki sauke koma ma mami a yi biki lafiya a gama lafiya da ke. Kin gane? Duk da an riga an gane me matsalar, ina matsalar ta dosa, ba wani ba ne ba yake haddasa matsala irin Binta, ko? To an riga an gano komai. Ita take gullutsa munafunci da makircinta da komai da komai, to an riga an gane ta, don haka ki ajiye komai.
Hajiya babba.
Na'am.
Kin san me nake so ki fahimta?
Ina jin.
Ko da an gano wannan abin, Mabaruka ba za ta taɓa ta ƙaunace ni a ranta ba.
Wani abin kika yi mata? Ai saboda wata wuta ke ruruwa a cikin zuciyarki shi yasa kike taɓa ganin, kike ta ganin cewar ba za ta ƙaunace ki ba. Ke kika tsane ta. Da Allah ki watsar da komai, kin ji ko?
Ni fa Hajiya gaba ɗaya ni fa ba fa na ƙaunar auren nan.
Sai ka ce ke ce za ki auren, ke za ki aura? Eh?
Hajja.
Na'am.
Gaya mata ko ta yadda.
Umma, tun ɗazu nake jin baƙin ciki a cikin zuciyata. Ƙiyayyar auren nan yana ƙaruwa yana ninkuwa a cikin zuciyata.
To,
Gaba ɗaya ni ba na son maganar auren nan.
Na'ima, a matsayina na uwarki, mahaifiyarki, na ce miki ki ban maganar nan haka.
Gaskiya Umma sai dai ki hau. Wannan auren ba zan taɓa yin ƙaunace shi ba kuma ba na son shi a cikin gidan nan.
Ke biki isa ba. Billahi lazi kin yi tsiriri. Ƙarya kike yi. Yaushe kike? Har nawa kike? Wa kika haifa? Mu fa muka haife ki. Wallahi biki isa ba. Biki isa ba na ce.
Hajiya babba.
Me? Bari da ita, in ba haka ba zan sauke mata aradin da ke damunta a cikin ƙwaƙwalwa. Menene?
Bayan kanta ba ne.
Bayan kanta ba ne? Yin meye nata? Me take ji a kanta? Ko menene tare da ita, billahi lazi mu zan yi maganin ta ni. Da aljanun da suke damunta ni zan iya maganin ta. Ƙarya ne. To bismillah mu zuba ni da ke mu gani. Ko ke ma da magana ne?
A'a, zan miki bayani.
Kai? Kai kun ga yarinya dan Allah.
Mu zauna a wajen nan mu jira shi, ba za mu bar wajen nan ba komai daɗewar da zai sai mun jira shi a wajen nan.
Mu zauna a nan.
Mu jira shi a nan.
Ko kuma lafiya na ƙara ganin ku kun sake dawowa ba ku same shi ba ne?
Eh, ba mu same shi ba.
To ai yanzu kun yi gwari saboda bai daɗe da tafiya Abuja ba.
Abuja kuma?
Eh.
Kakkare na mana hankali mana, mutumin da za a ɗaurin auren sa yau za ka ce mana ya tafi Abuja.
Ɗaurin aure kuma? Ɗaurin aure kuma ai tun da safe aka rusa wannan al'amari. Ku ba ku da labari amma kuka ce mun ko abokanansa ne?
Kamar ya ba mun faɗa ma jiya muka fara haɗuwa da shi ba.
To, yanzu dai koyaushe kuka fara haɗuwa da shi koyaushe ne dai kun tafka gwari. Tunda ba ku haɗu da shi ba ya tafi Abuja. Sai ku yi haƙuri sai wani lokacin, kun gane ku? Tunda wannan dai ya sha da rabon ku. Gaskiya ban yarda da mutanen nan ba. Shi yasa na sheƙa musu ƙarya. Allah ya sa ba su gano ni ba. Waɗannan daga gani ba alkhairi ne kasu ba.
Tunda ya tafi Abuja kawai mu je mu sanarwa da mai gida.
Mu dai koma gefe mu kira shi a waya mu sanar da shi. Ashi to mu je mu yi haka.
Maryam, yaushe kika canja hali? Ai na ɗauka kin yi hankali, ashe har yanzu ke gishu ce? Saboda bare, saboda wasu kike wa mijinki wannan juyin rashin mutunci? Ki watsa masa ƙasa ido? Maryam, kin zama fuska biyu kenan.
Yaya, na yi abin da ya dace ne. Yaran nan suna ƙaunar junansu yaya. Kuma na tabbata a wannan lokacin a yanda ake a halin da ake ciki wallahi talla babu abin da ba za su iya aikata ba muddin aka ce za a shiga tsakaninsu a raba su. Kuma yaya abin da na je na gane wa ido na ɗazu da kai ne ka je ka gane wa idanunka wallahi duk wannan abin da nake sai ka yi abin da ya fi nawa.
Maryam kenan. Maryam, me kika sani akan so? Yaushe kika san so? Me kika sani akan so da har kike taimaka wasu akan so? Ba ni labarin so in har kin san so. To bari in tuna miki, in har maganar so kike, ke kina da bakin da zaki magana so? Alhaji Adnan kan a ɗaura mishi aure da ke kina son sa. Wani irin dambarwa ce bayi da ke ba a kansa? Aka ɗaura miki shi kina cewa ba kya son sa, shi yana cewa yana son ki. Yau gashi kin fi kowa jin daɗi, kin fi kowa zaƙewa a cikin gidansa har kike wannan labarin. Kuma yau Alhaji Adnan ɗin kike ƙoƙarin ki yi wa wannan rashin mutuncin, kike watsa wa ƙasa ido.
Yaya, ni ko na san so tun da ni na san zafin raɗaɗin da na ji da aka raba ni da wanda nake ƙauna. Kuma dole ne in dai ina ina numfashi yaya ba zan taɓa bari a raba waɗannan masoyan guda biyu ba. Ai wancan karan ma a wancan lokutan abin da aka yi wallahi dan ba ni da yanda zan yi ne, an riga an fi ƙarfi na ne.
Gaskiya ne. Ga Laila ta Majanun ko? Ke ga ki uwar soyayya. To sannu. Ai na ɗauka kin yi hankali. Ashe har yanzu ke gyaran garaya ce. Dama masu magana sun faɗa. Mace duk girmanta hankalinta sai a hankali. Sai ana yi ana taro ta. Na ɗauka da wasa suke, yau gashi kin tabbatar min. Kin yi aure, kin haifi 'ya'ya, ana tunanin kin na shirin ɗiban jikoki, amma hankalinki har yanzu da ke na shekara 3 da rabi daidai yake.
Yaya, haka kazalika ku maza. Haka kazalika ku ma maza ba ku san wutar soyayya ba yaya.
Ai da sai ki cire yayin ki ce Awwalu in san labarin da kike yi da ni kike yaƙin kika fito mu yi da ke muraran. To ina so in baki labari Maryam. To bari in baki labarin su. Domin ni ina son Alwan kamar tsoka da jinin jikina. Mabaruka da wannan yaron mai kama da tsalan nono me yake da suna Haidar ko? To sun taɓo tsuliyar dudu. Domin sai na yi biɗi-biɗi da hankalinsu da mutuncinsu a garin nan. Ba zan taɓa bari su kwanta lafiya ba, ba kuma zan taɓa bari su ci gaba da rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba.
Domin sai na tayar musu da hankali, sai na tayar da ahalinsa hankali. Ba zan taɓa bari su kwanta lafiya ba.
Ikon Allah.
Ƙwarai kuwa, na kwance ya faɗi.
To, Hajjaju, kin ji dai abin da ya faru.
Ka, amma dai kan gaskiya ban ji daɗi ba. Wallahi, wannan halayya ta bin malamai da bokaye ba za ki daina ta ba? Eh? Ki tashi cikin dare ki gaya wa Allah matsalar ki ba za ki ba? Eh? Inda kin ce saukar Kur'ani ne sai ce eh ba za ki iya yi ba mai wake ke kaɗai. In kin tara su kika sa mutum ko uku ko shida sai su yi miki, amma wannan kai kai. Amma ko da yake babu wani abin takaici ai, wanda da matsalar ta ƙare a kanku, don ba zan ce ita kaɗai ba.
To, wannan ɗin ma dai to Hajiya tsautsayi ne, amma in Allah da ba za a kuma ba.
Eh. Amma ban da abin ki kin riga kin san halin yarinyar nan da ci kamar gara. Eh? Ba ta yadda da abinci kaɗan, sai ki ɗauki kaɗan ki bata. To yanzu gashi ga illar abin. Mai gari ya waya kenan.
Na Hajiya, tsautsayin dai za a yi hakan ne yasa. Amma insha Allahu daga wannan da yan Allah da ba za a kuma ba.
Sai ki nemi makari ki karya.
Eh to
Don ba zai yiwu ba.
Eh to Hajiya babba, kin sani yanzu ma abin da nake tunanin in yi kenan. In baki makarin ki ba ta tasha.
Au da akwai?
Eh.
Nauyin jikin me kike yi?
To.
Ai tun da wuri tun da take wannan fike-fiken take wani zabura tana wani abun nan kamar wata sahibul jinni.
A'a, ai na bata da ta ki sha, amma yanzu in kika bata za ta karɓa.
Ai ko da ƙarfin tuwo ne sai ta sha shi.
To shikenan Hajjaju.
To wannan shine jan kunne. Ki hankalta ki kiyaya.
Sha.
Kar ki kuma yadda haka ta kasance. In ba za ka zaunar da yaro ka bashi abin da kake son bashi ba, bai kamata ka bashi ya tafi can ya sabga shi ba. Zai iya ajiyewa ya ba ma wani abokin shi. In tare suka zo.
Kuma haka ne. Ai na ga darasi, amma in Allah ya dace. Daga wannan Hajiya babba ba za a kuma ban Allah ya da an yi na farko an yi na ƙarshe.
Allah ya yarda, Allah ya yarda.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Yawwa, Mabaruka, na manta ɗazu an kira ki a waya.
Haidar ne?
A'a, Anti Maryam ce.
To ke to.
Na kira ki ma kina ban ɗaki ne.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, ɗaya, ɗaya.
Me yasa Alhaji bai damuwa da damuwar al'umma? Damuwarsa kaɗai ita ce damuwar da ta dame shi. Alhaji, ka ji tsoron Allah. Duk dukiyar da Allah ya baka, da ikon da kake yi, da isar da kake nunawa, Allah ya fi kowa sanin dalilin da ya sa ya baka. Me yasa? Me yasa yake yin haka? Yawwa. Hello, Mabaruka.
Na'am anti.
Ina abbanki yake?
Eh, yanzu na ga ya shirya ya tafi wajen ɗaurin aure.
To abin da nake so da ke, ki tsaya ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana.
Mujarrabi yau na faɗa tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina? So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina.
Yasir, tsakaninka da Allah yanzu me ka taɓa nema a gurina wanda ban maka ba? Yanzu shine wannan da sakayyar da zaka saka min kenan.
Layi kawai na ji ban da kuɗi ne. Shine abin da yasa kuma ta kira ni ta ce za ta bani 100,000. Kuma na ga ban da abin da zan yi kawai shi yasa na ansa.
Yanzu akan 100,000 ka ci amanata. 100,000 banza, 100,000 wofi, Yasir. Yanzu akan 100,000 ba za ka iya kira na ka ce min kana da buƙatar 100,000 na baka ba? Abubuwa nawa ne maka a baya? 100,000, 100,000 sau nawa ina baka?
Shine yanzu Yasir, akan 100,000 zaka yadda ka je ka haɗa kai da maƙiyata, ka ɗauki abuna, ka ɗauki sirrika na, ka je ka tura mata, ka ɗauke ni a hoto ranar ɗaurin aure na, ka ci mutunci na, kai mun adalci kenan?
Wallahi ba fa na yi don haka ba ne, ni ma ban san haka ba ne ba, kawai dai ta sa ni ne shi yasa ban san abin zai kai haka ba.
To kuma kace memorin nan ya ɓata. Sai kuma kawai ganin sa ne a gurin da ima.
Wallahi ya ɓata a wannan ranar. Kuma kafin na baka ne sai ta kira ni take tambaya ta wannan, kuma da na gan shi kawai sai na bata, ta ƙara min 100,000 a kai.
Ok, da ka gan shi kawai sai kuma ta ɗau 100,000 sai ta baka sai ka ƙara. Wato kai yanzu a taƙaice kenan imanin ka gaba ɗaya 100,000 ne kenan. Idan aka baka 100,000 aka ce ka shiga wuta, za ka shiga?
Ta yaya zan shiga?
Amma da aka baka 100,000 aka ce ka cutar da ni, ka cutar. Ko?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ba zan sake ba wallahi.
A wallahi ba zai yiwu ba. Ai na gane iya zurfin imaninka. Wallahi ba zan yarda ba.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kawai ka tashi kawai ka je ka bani guri, ka ji?
Ka yi haƙuri ka ji.
Kai da Allah ka rabu da ni da Allah malam saurara, ka san da cewa ne ya haƙuri za a dinga ɗaukar 100,000 ana ba kana cin amana ta. 100,000 dan an baka 100,000 sai ka ɗauki abubuwan da bai kamata ka bayar ba na ka bayar. Ka san masifar da ka sa na ciki? Ka san asarar da zaka jaza mu? Kai duk ba nan ne ya dame ka ba, kai kawai a baka 100,000. Kawai ka tashi ka bango.
Ka yi haƙuri dan Allah, kada ka ce za ku.
Na rantse da girman Allah zan ɓata ma rai. Ka tashi ka fita ka bango.
Ni kaina na san abin da na yi wa Yaya Haidar san ban kyauta ba. San bai kamata a ce na yi masa haka ba. To amma me ya sa ma na yi hakan? Gaskiya ya kamata na je na ba shi haƙuri. Wannan shine abin da ya kamata na yi.
Ai gaba ɗaya na manta wannan masallacin ƙarfe 1 ake yin sallah.
To ai kawai mu juya mu yanki.
To ai gashi nan gaba ɗaya an tare mu, babu inda za mu iya. Ƙarfe nawa aka ce za a yi ɗaurin auren ne na Baroka?
Wallahi ƙarfe 2 suka ci.
Ka san me zai faru? Wanda mai sallah kan mu biyu babu.
Ok, to bari ni alwala.
Akwai ruwa a boot sai ka ɗauka. Ni ina da alwala.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka Take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.